Saboda haka mutane a mai da hankali don Allah, kada duniya ta yaudare mu. Ita duniya fa ‘yar kaɗan ce, ka ji daɗi ɗan kaɗan, balle daɗin duniyan ma yana gauraye da tashin hankali. Ba a barin daɗin duniya ya tafi shi kaɗai, sai an raka shi da tashin hankali. Ga rashin lafiya, ga baƙin ciki, ga tsoro, duk abin da ya same ka ya dame ka, dame ka, duk abin da ya samu naka ya dame ka. Balle ma ita duniya aka kera ta da ginin bani bani, wani wuri ma katangar kara, wani wuri ma cikin ganye ake kwana. Amma lahira wato gininta hankali ba zai iya ɗauka ba don kyan wurin, kuma za a dawoma ciki ba tsufa, ba kora, ba baƙin ciki, ba tsoro, za a doma ciki har abada. Ga kuma ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga ganin Allah kullum, jin daɗi ba iyaka. Allah sa da mu da falalarsa. Don Allah jama'a musulmi mu yi haƙuri, mu yi haƙuri da duniya, mu bauta wa Allah, kada duniya ta yi mana asarar lahira. Don Allah mu yi haƙuri. Wannan magana da ake gaya mana ta Ƙur'ani, mu fa ake gaya wa masu rai. Wanda suka mutu magana su ta ƙare, sun riga sun tadda abin da suka gabatar. Wanda ba su zo ba ko ba su zo ba, mu muka zo yanzu muke cikin lokaci yadda za mu iya gyara abubuwanmu. Allah ya ba mu ƙarfi guda biyu. Ƙarfi guda biyu, mutum bai da iko ya koma ya gyara aikin da ya ɓata jiya, ko aikin da ya ɓata bara, ko aikin da ya ɓata shekaru da suka wuce. Allah ya taimake mu ya ba mu tuba. Idan ka tuba, duk abin da ka ɓata ko na shekara nawa ne, tuba zai bi wannan ɓannan duk ya gyaggyara maka har iyakan shekarun da ka yi ɓanna. Kaga Allah ya taimake mu da wannan irin ƙarfi na tuba, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah zai yafe maka abubuwan da duk ka bata ko na shekara nawa ne. Shi Allah mai iko ne, mai falala ne. Ƙarfi na biyu, baka da iko ka je gobe ka yi aikin kirki, ko ka je baɗi ka yi aikin kirki, duk lokacin bai yi ba. Amma sai Allah ya ba mu wani ƙarfin da zai je mana gobe, ya je mana baɗi, ya je mana shekaru masu yawa gaba, ya tafi tun ba mu je ba. Wanne ne wannan? Niyya mai kyau. In ka ƙulla niyya mai kyau, niyyatul.